Yana da kyau matasa na arewa su sani wannan abin da yake faruwa kan wutan NEPAr arewacin Najeriya, wallahi a kowane ɓangare na ci gaba, in dai na arewacin Najeriya ne, wallahi haka yake. Bai kafu ba, in ma a da a kafe yake, wallahi yanzu an girgije shi, babu shi. Duk ɓangaren da ka tafi, ɓangaren tattalin arziki ne, ɓangaren lafiya ne, ɓangaren kaza ne, masana'antu, da ɓangaren ita wutan NEPA kanta, da ɓangaren siyasar mu da muka ce mun iya, duka ƙarya ce, duka an girgije shi, bamu da komai. Saboda haka ai zai zama abun kunya mu da aka ce mu da ake cin zaɓe da mu, da in ba mu ba mu zaɓi mutum ba, bai isa ya ci takarar shugaban ƙasa ba a Najeriya. Mu muke kafa duk wanda ya zama wani abu a federal government, tun da kan shugaban ƙasa zuwa wanda aka bashi wani mukamin da shugaban ƙasa ne ya bashi, ta silar mu ce suka zama abin da suke zama. Amma abin kunya a ce a waye gari mun kwashe sama da kusan kwana 10 babu da wutan NEPA. Ai iya ƙarshen abin kunya kenan. A lokacin da Lagos suna can da wutar su, ƙasar Inyamurai suna can da wutar su, ba su da matsalar wannan. Kamfanonukansu suna aiki, mutanensu suna can suna yin aiki, suna aiki yadda ya kamata, ba su da matsalar aikin yi, ba su da matsalar wutan NEPA, ba su da matsaloli irin na insecurity da mu muke da shi. A irin wannan rintsin kuma muka rasa wutan NEPA da miliyoyin mutane suke samun aikin yi saboda ita. Ai kaga ƙarshen abun kunya kenan, iya ƙarshen abun kunya kenan, inda manyan arewa waɗanda suka riƙe manyan-manyan mukaman da ya kamata su taimaki arewa, musamman ɓangaren wutan NEPA, inda sun san kunya, da wallahi ko masallacin Juma'a kai ko ƙofar gida bai kamata su fito a gansu ba, saboda iya ƙarshen abun kunya sun gama yi. Ina waɗanda aka ba su ministoci suka yi ministoci.